نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yinin Juma'a, 22 ga watan Ramadan, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 8 ga watan 6, shekara ta 2018 a kalandar Turawa. Idan ba manta ba, wannan zai kasance majalisunmu na 21 a cikin wannan wata. A jiya mun aje karatu a cikin Suratun Shu'ara a ƙarshen ƙisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun tsaya ƙarshen aya ta 103 daidai da huɗu ko? Aya ta 104. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba a cikin wannan sura mai albarka akan aya ta 105 a yau insha Allah ta'ala. Haka ne? Na'am. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan kissa ta uku a cikin jerin kissoshin annabawan da Allah ya kawo labarinsa a cikin wannan sura. Annabin farko, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi na biyu, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Sai annabi na uku, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Abul Bashar Athani. Allah ya ce mi? Kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب القوم نوح المرسلين، إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce kadzabat qaumu Nuhin al-mursalina. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Bi takzibihim lahu li ishtirakihim fil maji'i bit tauhid. Allah ta'ala ya ce sun ƙaryata manzanni saboda ƙaryata manzo ɗaya to ƙaryata dukkan manzanni ne. Idan wani ya fidda wani annabi daga cikin annaba ya ce bai yi imani da shi ba, to daidai yake da ya ce bai yi imani da dukkan annabawa ba. Wajibi ne musulmi ya yi imani da annabawa ga baki ɗaya. To idan ya ƙaryata ɗaya, sai a ce ya ƙaryata manzanni. Me ya sanya? Saboda su manzanni ɗin nan saƙonsu iri ɗaya ne. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula ani ibudullaha wajtanibu dagut. Duk wani manzo da Allah ya aiko, wannan shine saƙonsa, tauhidi. Ashe idan ka ƙaryata tauhidin Annabi Nuhu, to ka ƙaryata tauhidin Annabi Salihu, ka ƙaryata tauhidin Annabi Muhammad, tunda duk tauhidin iri ɗaya ne. Shi ya sanya a nan sai Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu Nuhin, lalle mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Amma manzan da suka ƙaryata mubasharatan shine Annabi Nuhun alaihi salatu wassalam. Shi Annabi Nuhu wa huwa awwalu rusulun ba'athahu Allahu ila ahli al-ard ba'da ma ubidatil asnam. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko wanda Allah ya aiko bayan da aka fara bautar gumaka a duniya. Abdullahi dan Abbas Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, yana cewa kafin zuwan Annabi Nuhu, al'ummar da aka yi gaba ɗaya musulma ce, tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa Annabi Idris, wanda waɗansu malamai suna ganin shine ya yi boda da Annabi Nuhu. To al'ummar da ta rayu kafin wannan lokacin gaba ɗayanta musulma ce. Da haka idan an turo annabawa cikinsu, karantar da su suke yi, amma ba kiransu zuwa ga addinin ba a matsayinsu musulunta su shigo addinin, saboda dukkaninsu musulmai ne. A lokacin da aka fara samun kafirai a duniya, a lokacin Annabi Nuhu ne, kuma shirka ta shigo musu ta gefen mutanen kirki. Akwai waɗansu mutanen kirki wanda aka yi a baya kafin zuwan Annabi Nuhu. Waɗannan mutanen mutanen ƙwarai ne, salihan bayi ne, su Wudda, su Yagusa, su Ya'uka, su Nasara, duk mutanen kirki ne, waliyan Allah ne. Lokacin da suka rasu, sai shaidan ya zo ma almajiransu ya ce, to malamanku sun mutu, ina ba ku shawara ku yi mutum mutuminsu, kowanne sai a aje a majalisin da yake karatu. A lokacin nan ba su tunanin wani abu zai faru ba, sai aka sassaka mutum mutumin waɗannan mutane sai aka aje. Ba a bauta musu, ba a roƙonsu, ba a musu komai na ibada, sai dai an zo wucewa a kalle su, a tuna da su, a yi masu addu'a. Ana nan, ana nan, falamma ɗala alaihimul amad, da tafiya ta yi tafiya, waɗanda suka yi wannan sassaƙa ta gumaka ta hotunansu suka mutu. 'Yan bayansu su ma suka zo, su ma suka wuce, 'yan bayan suka zo suka wuce su ma. To sai shaidan ya bullo ma jama'ar ta baya cewa waɗannan hotunan ko waɗannan gumaka da kuka gani na mutanen kirki ne, kuma iyayenku a da can bauta musu suke. Sai suka rudu da wannan magana ta shaidan, sai aka fara bauta musu. Wannan ce shirka ta farko a bayan ƙasa. To da wannan ta faru, sai Allah ya aiko Annabi Nuhu don ya zo ya wa mutane gargaɗi, ya gaya musu cewa bautar waɗannan gumaka kuskure ne, a kafirci ne, shirka ne, a bauta ma Allah ta'ala shi kaɗai shine abin da ya fi dacewa. Allah ta'ala ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da Annabi Nuhu ya zo ya fara kira mutanen, sai suka karyata shi, sai suka ce ƙarya ne, ba wani Allah ya aiko ka. Suka ci gaba da bautar gumakansu. Shine Allah ta'ala a nan ya ba mu labari, ya ce kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanni. Yaushe ne suka karyata Annabi Nuhu? Iz qala lahu akuhum Nuhun ala tattaqun, lokacin da ɗan uwansu Annabi Nuhu, ɗan uwansu ne ta jini, ta nasaba. Wannan ya nuna cewa mutanen da aka aika Annabi Nuhu, shi Annabi Nuhu ɗan garin ne, ba baƙo ba ne ba. Da haka yana da dangantaka da mafi yawan mutanen wannan gari, ɗan uwansu ne na jini, sun san shi, ya san su. Ya yi masu wa'azi. Annabi Nuhu ya ce ala tattaquna, jama'a ba za ku ji tsoron Allah ba, fatu'minuna, ku yi imani da shi, ba za ku yi imani ba? Ya ce mi? Inni lakum.
إني لكم رسول أمين.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله وأطيعون.
Qala Nuhu, annabi Nuhu ya ce inni lakum rasulun amin, lalle ni na kasance manzo ne gare ku daga wajen Allah, aminin, wanda yake amintacce, ala tabligi ma ursiltu bihi, wajen isar da saƙon abin da aka aiko ni da shi. Ba zan tauye wani ba, ba zan yi ƙari ba don in so kaina. Iya abin da aka faɗa min, iya abin da zan gaya muku kenan. Da haka ni ɗan aike ne daga wajen Allah zuwa gare ku, kuma ɗan aike wanda yake amintacce. Saƙon shine fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, bitarkil kufur, ku bar kafircin da kuke yi, wa ati'uni, ni kuma ku yi man da'a a matsayina na manzonku, fi ma amurukum bihi, cikin abin da na umarce ku da shi, min tauhidillahi, na ta Allah, wa da'atihi, da kuma yi masa da'a. Haka Annabi Nuhu ya zo ya ta wa'azi. A can cikin Suratu Nuhu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin irin yadda Annabi Nuhu ya gabatar da wa'azinsa. Ba irin salon wa'azin da Annabi Nuhu bai yi ba. Ya kirawo su A bayyane, ya tara mutane ya wa'azi, ya kirawo su a asirce, ya dinga bi gida-gida, sai ya zo ya sallama da mai gida, sai mai gida ya fito ya ce Allah ne ya aiko ni, kaji kaji kaji. In ya ƙi yarda ya matsa gaba, haka ya dinga bi gida-gida. Inni da autu qaumi lailan wa nahara, ya ce ya Allah, na kira mutane na da daddare, na yi wa'azi da rana, na yi a bayyane, na yi a asirce, amma mutanen nan sun ƙi yin imani. Kuma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kiran nan, don duk annabawan da Allah ya aiko babu annabin da ya daɗewar annabi Nuhu wajen da'awa yana wa'azi. Alƙur'ani ya gaya mana ya yi shekara 950 ana abu ɗaya, amma waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu a cikin shekara 950 ba su fi mutum 40 ba. Shi ne iya ƙololuwar lambar da malamai suka ba da. Akwai wanda ma suka ce ba su kai 40 ba. Kaga an daɗe ana wa'azi, amma kuma 'yan kaɗan suka yi imani. Me wannan ya nuna mana? Ashe shi mai wa'azi iyakar nashi ya wa'azi, shiryaswa tana hannun wa? Tana hannun Allah. Shi kuma Allah ba kowa yake shiryaswa ba, yana shirya da wanda ya so ne a cikin bayansa. Don ba kowa ne zai tafi aljanna ba, dole sai an sami 'yan wuta. To dole za a samu wanda za su yi imani don a samu waɗanda za a sanya a wutar jahannama. Idan kowa ya imani, to ba wanda za a ƙona kenan. Da haka annabi Nuhu ya yi ta wa'azi ɗin nan, yana gaya musu cewa ga abin da Allah ya koshi da shi. Ƙarshe mutanen nan suka dawo suka ga ko yana neman kuɗi ne, yana son a tara masa kuɗi ne, ko mulki yake nema. Annabi Nuhu ya kare kansa ya ce mi? Wa ma as'alukum
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Nuhu ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ya ku mutane na, nifa ba na roƙon ku lada akan wannan aiki, ai ala tablighihi, akan isar da wannan sako da nake, ba na roƙon ku kwandala ku bani wani abu. A'a, balle ku ce tunda sai an biya kuɗi akwai wahala. Kyauta ne wannan wa'azin, shiga musuluncin kuma kyauta. In ajriya illa ala rabbil alamin, ni sakamako na, ai thawabi, ladata, illa ala rabbil alamin, tana wajen ubangijin halittu gabaki ɗaya, shine zai ban lada. Dan haka bana buƙatar kwandalar ku. Wannan ya nuna cewa duk wanda zai yi da'awa ta gaskiya, da'awa ta tsakani da Allah, to ba zai yi ba dan a bashi kuɗi, zai yi ne dan Allah, dan ba mai iya biyansa sai Allah ta'ala. To sakamakon shi yana wajen Allah ta'ala. Wannan shine zai baka mamaki. Akwai mutane masu da'awa waɗansu in sun je can garin Maguza ko inda Kiristoci suke, wani ya zo ya ce zai musulunta, sai a ce sai ya kawo kuɗin rago, wai sai an sake mai suna, sai ya je ya kawo kuɗi kuma ba a yanka rago ba. Ka gami an yi don a samu kuɗi. Wani fa sai a musuluntar da shi sau bakwai, zai zo ya musulunta ya ba da kuɗin rago. Da wani malamin ya kiwo sai ya ce ai wannan musuluncin naka bai yi ba, sai ka ƙara wani. To ya za a yi? Sai a ce kawo kuɗin rago, sai ya ƙara ba da. Ƙarshe sai an ƙure shi, ya ce to bai da kuɗi kuma bai ba da. Musuluncin gaba ɗaya sai ya je ya fita ransa. To kaga wannan ba ƙaramar illa ba ne ba ake ma addinin musulunci. Da haka annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa cewa shi fa ba kuɗi yake nema ba, domin idan lada ne, su dai waɗannan mutanen ba sa iya biyan shi lada. Ladarsa tana wurin wa? Ladarsa tana wurin Allah, wanda shi ne ya halicce mu gabaki ɗaya, shi ne kuma zai ba da ladar wannan aiki. To wannan duk annabin da Allah ya aiko sai da ya gaya wa mutanensa haka. Har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya faɗa wa mutane cewa ba kuɗi yake so ba, ladar shi tana wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka annabi Nuhu ya ce fattakullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ni kuma ku yi man da'a. Karrarahu ta'kidan wa husnihi kaunul awwal murattaban ala risala wal amana, wa Thani murattaban ala adami su'alihi ajran minhu. An maimaita wannan ayar fattaqullaha wa ati'un kamar yadda ta zo akan aya ta 108, Gashi kuma akan aya ta 110. To an maimaita ta ne don a ƙara ƙarfafa da'awar Annabi Nuhu cewa ku ji tsoron Allah, ku yi imani, ni kuma da Allah ya aiko ni ku yi man biyayya. Kun ga an ƙara ta'akidi kenan akan wannan zance. Sannan shi wancan na farko da aka ce wa ma da aka ce fattaqullaha wa ati'un, to yana da alaka da risala ne da kuma amana, saƙon da Allah ya aiko shi da shi da kuma amanar da ke cikinsa. Wannan kuma na biyu yana da alaƙa da rashin tambayar su lada. Ya gaya musu bai tambaye su kuɗi ba, da haka in za su ji tsoron Allah su imani, su ji tsoron Allah, sannan kuma su yi ma shi Annabi Nuhu a matsayinsa na manzo biyayya. Wannan shine abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa wa mutanensa. To bayan da ya faɗi wannan, me suka ce masa? Ƙalu.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Ƙalu, sai mutanen Annabi Nuhu suka ce, a nu'uminu laka, ya kai Nuhu, yanzu mun gaskata ka, mai imani da kai, bayan cewa wata ba akal arzalun, mun ga masu bin ka su ne koma baya a cikin al'umma, wanda suka yi imani da kai ba kowa ba ne ba su a cikin al'umma, talakawa ne, ba wani shugaba wanda ya zo ya karɓi addininka, ba wani mai kuɗi. To a hakan sai mu zo mu bi addinin talakawa? Wannan mala'un Annabi Nuhu ne suke faɗar wannan. To kuma wannan alama ce ta annabtaka ta gaskiya. Duk annabin da Allah ya aiko, za ga talakawa da ke fara karɓar da'awarsa. A in ma Allah ya nufin halakar da wata al'umma, to Allah sai ya umarci masu kuɗi da masu faɗa a ji a wannan al'ummar, sai su kafirce ma Allah, su tawaye, sai Allah ta'ala ya halakar da su. Hatta da awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, talakawa ne suka fara karɓar ta, suka riƙe da ƙarfi. Har ma kafiran zamaninsa suka ce wa manzan Allah, in kana son mai imani sai ka kori talakawan da ke wurinka, irin suwa, irin su Abdullahi ibn Ummi Maktumin, ka kore shi ya daina zama wurinka, irin suwa, irin su Bilal ibn Rabi'a, ka kore su ka dai su daina zama, duk talakawa ne. In ka kore su, to mu za mu iya zuwa mu zauna, amma bai yiwa mu zo mu zauna muna manyan gari ga su Bilal a wurin su kuma. Manzan Allah saboda kwaɗansu musulunta ya yi nufin ya kori su Bilal, sai Allah ya saukar da aya ce kada ya suke kore su. Akwai ma ranar da waɗansu manyan sun zo yana tattauna da su, sai ga Abdullahi dan Ummi Maktumin ya taho, shi kuma yana so ya zo wajen manzan Allah. Manzan Allah yana kallon shi sai ɓata rai, ya wannan mutumin kuma ana magana da manyan mutane shi kuma zai zo ya kore su? Sai da Allah ta'ala ya saukar da aya, a basa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzaka, har zuwa waɗansu ayoyi a ciki. Allah ta'ala ya ce, dan me za ka yi haka? To kun ga wannan yana daga cikin ɗabi'a kafirai a kowane lokaci, kallon addini da ƙasƙanci. Idan suka ga talakawa ne suka miƙa wuya, sai ya gami, sai ya ga suna abin ga. Wannan ne ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce a aljanna talakawa sun fi yawa, a wutar jahannama kuma manya masu kuɗi masu ƙarfin mulki sun fi yawa a wuta. Wannan talakawa kullum suke karɓa addini, saboda shi talaka bai da kasuwa, bai da waɗansu hidindimu. Amma ɗan kasuwa da ya zo ya zauna ne, yanzu a bugo masa waya, kaya sun zo daga Lagos, sai ya ruga. Da ya dawo za a bugo waya, kaya sun zo daga wuri kaza, za a sai da kaza. To sai ya zamanto lokacinsa ya cinye wajen mi, wajen neman kuɗi, sai ya zamanto baya da lokaci wajen addini. Ko ba haka ba? Mutum ne za ku zo ku yi ta wa'azi da shi nan, ranar da ya kuɗi ba wa ƙara ganinsa. Dan sai ma ya gamu da kai ce, wai yanzu ana karatun nan, ya ɗauka an daina. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce yi gaba.
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Annabi Nuhu ya ce, wa ma ilmi, ayyu ilmin li bima kanu ya'malun. Annabi Nuhu ya ce, to ni wani ilimi ke gare ni na sanin abin da suke aikatawa? Ai lam ukallifa al-ilma bi a'malihim, innama kullifa an ad'uhum ila al-iman. Abinda Annabi Nuhu yake nufi, ni ba a kallafa min ba sai na san me suke yi. Da haka mai da'awa bai bi yana bincike ya ga me ake yi.
Me aikinsa? Ya kira mutane zuwa gaskiya, shikenan. Haka annabi ya ce ni ba a kallafa min sanin abin da suke aikatawa ba. Abin da dai aka dora min shine in kirawo su zuwa ga imani. Wal i'tibaru bil iman la bil hirafi was sana'i. Amma ba a ce min sai na kalli wannan meye sana'arsa ko wannan meye sana'arsa. Shi annabi Nuhu nan yana maida musu martani ne. Ba sun ce mun ga talakawa ba ne ba, sai annabi Nuhu yake cewa to aini ba ruwana da sana'arsu, ba ruwana da irin aikin da suke yi. Ban ma san sana'arsu ba, ban ma san talakawa ba ne ba su. Ni dai abin da aka ce min in kira duk wanda ya zo kuma zan karɓe shi. Don haka ku ka san talakawa ne, ni ban ma san talakawa ba ne ba. Saboda me? Ba a ɗora mani in san meye sana'arsu ba. Wannan shine amsar da annabi Nuhu ya ba waɗannan kafirai da suka ce sun ga talakawa ne ke bin su. Bayan nan sai ya ce me? In hisabuhum.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
In hisabuhum illa ala rabbi. Kuma hisabinsu baya akan kowa face akan Ubangiji na. Fa yujazihim, shine zai musu sakayya. Da na zo da suka zo talakawan ba ni ne zan ba su kuɗi ba, balle a ce kuɗi nake ba suke zuwa. A'a, in sun zo ma sun yi imanin ladar ba a nan duniya ake ba da, balle a ce wani ya zo ne talaka don ya samu kuɗi, a lahira ake ba da. Mun gane? Law tash'urun, law ta'lamuna zalika ma ayyartumuhum. Ce da kun san haka da ba ku aibanta su ba kun ce talakawa ne. Wa ma ana bi daridil mu'minin.
وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين.
Annabi Nuhu ya ce wa ma ana bi daridil mu'minina, sannan kuma ku sani ni ba zan taba kora wanda ya imani ba. Mutum ya yi imani ya zo wurina kuma in kore, ba zan taba yin haka ba. Duk wanda ya zo to muna tare da shi, sawa mai kuɗi ne ko talaka. In ala illa nazirun mubin, ni fa Allah bai dora mun wani aiki ba face ni mai gargaɗi ne, mubin, wanda yake gargaɗinsa a bayyane. Da haka ni ba ruwana da in zaɓi mai kuɗi ko in zaɓi wanda bai da kuɗi ko kaza ko kaza. Aiki na kawai in yi wa'azi. Idan kuma na yi wa'azi, duk wanda ya karɓa, mai kuɗi ne, talaka ne, ko ma waye shi, muna tare da shi. Shine amsar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ba waɗannan kafirai wanda suke cewa sun ga duk talakawa ne a wurinsa. Su abin da suke so a ce yau Alhaji wane ya karɓi musulunci. To su masu kuɗi galibi ba su karɓa addini ba, lura da cewa talakawa suna wurin. Domin galibi mai kuɗi akan jefa mai girman kai, sai ya ji bai iya zama kusa da talaka, sai ka ji kamar yana jin warinsu. Yanzu wani kawai abu ɗaya ke hana shi zuwa masallaci, don yana gudun kare zo ya sahu da talakawa. Da haka sai ya je gidan, sai ya ɗan masallaci. In ya zo ya tsaya, duk almajiran gidansa masu yi masa aiki a bayan shi za su tsaya, don ya nuna shi mai kuɗi ne. In ma tafsir ake masallacin shi, za a kawo mai kujerar shi a aje daban. In ya zo nan zai zauna, kai baka isa ka zauna wurin ba. Saboda me? Saboda galibi mai kuɗi bai cika haɗuwa da talaka ba, ya fi son haɗuwa da masu kuɗi 'yan uwansa. To wannan ya sanya da yawa daga cikin masu kuɗi sai ya karɓar da awar annabawa. To kuma wannan ba zai sanya a ce a kori talakawan ba, haka za a yi ta tafiya. Amma wannan bai nuna cewa duk masu kuɗi ba su yi imani ba. A'a, a zamanin manzan Allah ma akwai masu kuɗin da sun yi imani, sun ma fi talakawan san bin Allah ɗin. Hadisi ya tabbata, sun zo sun ce ko zahaba ahlud dusur bil ujur. Talakawa suka zo suka ce wa manzan Allah, ya rasulullahi, masu kuɗi sun kwashe lada. Manzan Allah ya ce ya aka yi? Suka ce nusalli yusalli kama nusalli, suna yin sallah yadda muke yi, mai azumi su yi, su bi zaka mai sadaka su ma su yi sadaka, wai mai yi karatu su ma su yi karatu, mai zikiri su yi karatu. Amma su suna yin sadaka. Talaka na yin sadaka? Eh? Talaka yana yin sadaka? Yana yi daidai ƙarfin shigo. Mai kuɗi zai ba da miliyan 3, talaka ya ba da naira 30. Nawa suka fiya? Da haka su masu kuɗi suke sadaka. Sai manzan Allah ya ce matalakawan nan, to kun san abin da za a yi? Bari in karantar da ku wani zikiri Wanda za ku je ku yi ta yi. Idan kuna wannan zikirin, kun fi ƙarfin masu kuɗi, ba da za a yi su kamo ku, sai dai su ma sun ji sun yi. Sai talakawa suka zo suka yi ta wannan zikirin, suka wuce masu kuɗi. A kwana a tashi sai masu kuɗi suka ji labari, sai su ma suka ci gaba da yi. An koma ruwa ko ba koma ruwa ba? An koma ruwa. Sai suka sake koma wajen manzan Allah, to manzan Allah, zikirin nan wani talakawa da ka ba da, masu kuɗi ma sun ji suna ta yi. Sai manzan Allah ce, to gaskiyar magana ku yi haƙuri. Ya za a yi? Ko me za a koya muku ji za su. Da haka shi arziki falala ce ta Allah, yana bayar da shi ga wanda ya so a bayinsa. Ku yi haƙuri, Allah bai ba ku ba. Kaga me wannan yake nuna mana? A zamanin manzan Allah akwai masu kuɗi masu addini. Sai na Usman ɗan Affan, Allah ta'ala ya masa dukiya. Allah ya masa dukiya, amma bai jin nauyin kashe dukiyarsa wajen taimakon addinin Allah. Da manzan Allah ya miƙe ya ce a taimaka, Usman zai ɗauko ya ba da, kuma manyan kuɗi yake ba da, ba ƙananan kuɗi ba. Da manzan Allah ya miƙe ya ce a kawo, sai da Usman zai ɗauko. Sai da manzan Allah ya ce, ina jin kunya in ce a ba da gudunmawa saboda ina jin kunya Usman. Akwai lokacin da a Madina ake tsananin wahalar ruwa. Duk Madina rijiya ɗaya ce ta wani Bayahude, ita ke da ruwa masu daɗi, ruwa masu kyau, masu sanyi. Bayahudan nan kawai sai ya sa kuɗi, ya sa kuɗi, duk wanda ya je ɗiba sai ya ba da kuɗi. Ya zamanto bayan Allah musulmai masu rauni, masu talakawa suna wahala. Sai na Usman ya je ya samu wannan Bayahudan ya ce, nawa za ka sai da rijiyar nan? Bayahude ya sa kuɗi na fitar hankali. Kusan kuɗi na fitar hankali ko? Kuɗin da kawai ba wai da izgili aka sanya a gashin za a saya ko ba za a saya ba. Sai na Usman ya ce ina zuwa. Ya je gida ya ɗauko kuɗi ya zo ya bashi. Ka sai da? Eh, na sai da. Usman ya ce duk musulmi ya zo ya ɗebi ruwa fi sabilillahi. So kaga akwai masu kuɗi. Abdurrahman dan Auf, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya bashi dukiya. Mutum ne ɗan kasuwa, ya iya kasuwanci, kuma Allah ya sa ma kasuwancinsa albarka. Ya samu kuɗi na fitar hankali, kuma ya kashe ma addinin musulunci kuɗi na fitar hankali. So kaga ashe ana samun masu kuɗi su yi addini. Da haka wannan bai nuna cewa babu masu kuɗi masu addini. Ana samu, sai dai ba su da yawa. Galibi talakawa sun fi kasancewa da addini. Mun gani? Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce mi gaba.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
To in abu ya kai intaha kenan, sun ƙi yin imani. Annabi Nuhu ya ƙi aje wa'azi. To da ya kai su makura, ƙalu sai suka ce, la'in lam tantahi ya Nuhu amma taquluhu lana min taswiyati bainana wa bainal arza wa bainal arasi wa tarku taqaliduna wa ibadatu alihatina mimma yarfau darajatina ala atba'ina latakunanna minal marjumina, ay bil hijarati aw bishatami fa isu minhu. Qalu, mutanen annabi Nuhu suka ce, to ya kai Nuhu, wallahi idan baka bar wannan wa'azin naka ba, abin da kake faɗa na a zo a daidaita talaka da mai kuɗi, a dinga yin sahu ana sallah, na abin da kake faɗa mu aje abubuwan da muka ƙudurce a game da gumakanmu, na bautar gumakanmu, wallahi in baka daina ba, latakunanna minal marjumina, wallahi za ka zama daga cikin jefaffu. Za mu sa yara su ma jifa da duwatsu, za mu sa yara su maka a tire. Haka suka gaya ba annabi Nuhu. Kaga barazana ce suke masa dan ya daina. To su annabawa baya musu barazana, saboda me? Allah ya aiko su. Da ko za a mutu ne sai sun isar da saƙon Allah. Da suka gaya mashi haka, sai annabi Nuhu ya koma ga ubangijinsa. Me ya ce? Ƙala Nuhu.
قال رب إن قومي كذبون.
Ƙala Nuhu, annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi kadzabun, al'ummata wadda ka aiko ni cikinta sun ƙaryata ni. Nayi wa'azin, na yi, na yi, na yi, sun ce ƙarya ne. Da haka yana roƙon Allah ya sa masa mafita. Faftaha baini wa bainahum.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Ya ai ahkam, ka zama mai hukunci, Wa najjini wa man ma'iya, ka tseratar da ni da wanda ya imani tare da ni, minal mu'minin, daga cikin mu'minai, mimma arada al-kuffar bina, daga abin da kafiran nan suke nufin yi mana. Allah, kaji sun ce sai sun jefe mu. To ya Allah, ina roƙonka ka tseratar da ni, ka kuɓutar da ni daga abin da mutanen nan suke faɗa. Qala zalika lamma ya isa min imanihim. An ce wannan Annabi Nuhu ya faɗa ne bayan da ya fidda rai daga imaninsu. A lokacin ya yi shekara 950 daidai yana cikin wa'azi. Kamar yadda na ce, Alkur'ani ya faɗa, wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya rayu shekara 50,000, in ji Allah. 50,000 nawa kenan? 950. Wannan addu'ar bayan 950 ya yi ta. Yanzu in ba annabi ba, wa zai shekara 900 yana wa'azi bai daina ba? Ka zo yau ka yi wa'azi, an ce ƙarya kake. Gobe ka dawo, ƙarya kake. Ka shekara kana zuwa, duk ranar da ka zo ka yi wa'azi sai a ce ƙarya ne. Shekara ta biyu ka dawo, an ce ƙarya ne. Ta uku, har shekara 950 ba ka daina zowa ba. Wa zai haka in ba annabi ba? Galibi wanda ba annabi ba, in yi wa'azi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi huɗu, ba a yadda ba. In ba a sannu ba, yana yi tsine wa mutane ya ƙara gaba. Ce to shi kenan, tun da kun yi imani, Allah ya tsine muku albarka, mu mun yi gaba. Saboda mi? Ba haƙuri. Manzan Allah ya hana wani wasa da Larabawa suke yi, ana ce mai alkhasf, kamar ya yi kama da ƙwallon dabino suke yin sa. Ya yi kama da wani wasa da can ake ɗan bille. Kun san shi? Hafiz, ka san shi? Ya yi shi? To wannan wasan ya yi kama da shi, sai manzan Allah ya hana saboda haɗarin da ke cikin wasan. Ana ya ɓullirawa ya samu wani ido, mi zai faru? Sai a kashe mai ido. Shi kuma ba wani nau'i ne na training ba wanda zai yi amfani a filin yaƙi. Kaga ɓata lokaci ne yinsa. Sai manzan Allah ya hana. Da ya hana, sai mutane suka daina. Rannan wani sahabi yana tafiya, sai ya gamu da ɗan uwansa, sai ya ce yana wannan wasan. Wani, baka san Annabi ya hana wannan wasan ba? Ce to kar ka ƙara, manzan Allah ya hana. Ya tafi. Rannan sai ya ƙara ganin shi yana yi. Wai wani, ba na gaya maka Annabi ya hana wannan wasan ba? Ba za ka daina ba? Sai ya haƙuri, na daina. Sai suka ƙara haɗuwa ta uku yana wasan. In kai ne, ya za ka ce mashi? Eh, Allah ya shirye shi, Allah ya zo yake shi. Wanda sabon da ya fusata sai cewa ne, na ce ma ka daina sau ɗaya ka ƙiya, na ce ma ka daina na biyu ka ƙiya, yau ga na uku. Ce to ina ji baka da rabo wajen Allah, Allah ba zai gafarta maka ba. Sai Allah da kansa ya ce, wa yake hawa kujerata? Ba Allah ne mai gafara ba? To shi wa ya dora shi bisa wannan kujerar ta ya gafara? Allah ce, wa ke hawa kujerata? Yin gafara kujera Allah ce, ba mai gafara sama da ƙasa saiwa sai Allah. Ce to ya wannan bawan zai ce wai ba a gafarta mai? Ni na gaya mashi haka? Aka ce wa Annabi, to ka gaya mai an gafarta mu wancan. Shi kuma wannan aikin shi ya lalace. Kaga wannan ba annabi ba ne ba, shi yasa ya fusata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Da'if wa'azi. Yayi wa'azi a Makka, yayi wa'azi a Makka, yayi wa'azi, an ƙiji. Sai manzo Allah ce bari ya ce Da'ifa ya gani ko su suna da rabo. Ashe gara ma Makka da Da'ifa. Da ya zo Da'ifa yayi wa'azi, malam, da suka hada shi da yara suka fara jifar shi, sai da takalmin manzan Allah ya cika da jini. Kwabashu ne, amma jini da ke zuba jikin manzan Allah yana gangara yana shiga cikin takalmin. Da manzan Allah ya zara kafa shi, sai da takalmin ya cika da jini na manzan Allah. In kai ne, ya za ka ce waɗannan mutanen? Manzan Allah yana kwance, yana kwance, sai Allah ya ko mala'ikan duwatsu. Shi mala'ikan duwatsun sai da mala'ika Jibril ya kawo shi. Dan manzan Allah yana kwance, ji wani irin ƙara, Sai mala'ika Jibril ya zo ce ka ji ƙara? Ce to mala'ikan duwatsu ne aka buɗe mai ƙofa a sama ya sauko. Zai zo ya gaya ma sako daga wajen Allah da kanshi. Sai mala'ika Jibril ya ja baya, sai mala'ikan duwatsu ya ce kaga abin da mutanen nan suka yi maka? To ni ne mala'ika in charge na duwatsu. Duk wani dutse da ke bayan duniya ni ne mai kula da shi. Allah ya ce in zo in tambaye ka, me kake so a yi waɗannan mutanen wanda suka yi ma haka? Me kake so a yi musu? In ma manzan Allah bai da idea abin da za a yi musu, ya dan bashi misali, ya ce garin tsakiyar duwatsu yake, akwai dutse farkon garin, akwai dutse ƙarshen garin. Duk ni ne in charge nasu. In ka yadda yanzu kawai in ba da izini in ce kowane dutse ya taho ya yi mi a haɗe. In kai ne manzan Allah za ka ce? Ka gani? To amma saboda haƙuri irin na annabawa, manzan Allah ya ce yi haƙuri ko ma mala'ikan mutuwa ba mala'ikan duwatsu ko ba. Waɗannan mutanen in su ba su yi addini ba, ta yi 'ya'yansu zama musulmai. Ƙyale su kawai. Saboda Allah in ba annabi ba zai haka. Mala'ikan duwatsu ya koba. Dogon tunanin manzan Allah, shin waɗannan mutane in aka halakar da su yanzu, da su da 'ya'yansu da jikokinsu gaba ɗaya an halakar da garin, za a samu musulmai a wannan garin? Ba za a samu ba. Amma su su tai da kafircinsu, amma 'ya'yansu da jikokinsu a samu musulmai. Musulunci bai ci gaba ba. Ɗa'ifa tana nan yanzu. Shi yasa tun daga Makka har zuwa Ɗa'ifa ba wani yanki inda kafiri kwara ɗaya yake zaune, gaba ɗayansu musulmai ne tun wancan lokacin har yau. To amma da an halakar da suha, kaga da shi kenan. So da haka su annabawa suna da haƙuri wajen da'awa, haƙurin da ba mai iya in ba annabawa ba. Kun ga yanzu Annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana imani, wanda suka yi imani 'yan kaɗan ne, amma sai a yanzu ne yake addu'a yana cewa ya Allah ya hukunci tsakaninsa da waɗannan mutanen akan abin da suka faɗa, kuma Allah ya kuɓutar da shi da sauran muminai wanda suka yi imani tare da shi. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Allah ta'ala ya ce fa'anjainahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun, ay mamlu'u minan nasi wal hayawan wat tayr. Allah ta'ala ya ce fa'anjainahu, sai muka kuɓutar da Annabi Nuhu, wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi. An ce mutum 10, an ce mutum 40, iyakarsu dai mutum 80, iyakar gudun da aka yi kenan, maza 40, mata 40. Filfulki, muka kuɓutar da su a cikin jirgin ruwa almashhun, wanda yake cike da mutane da dabbobi da tsuntsaye. Domin lokacin da za a yi wannan, da Allah da Annabi Nuhu ya yi wannan addu'a, da Allah ya tashi karɓa addu'ar, sai aka ce ma Annabi Nuhu to shikenan ya aje wa'azi, ya daina wa'azi, wa'azi ya kare kenan. Maimakon wa'azi ya je ya sassaka jirgin ruwa, in ji Allah. Allah ya ce ka je ka sassaka jirgin ruwa, muna kallon ka. Sai Annabi Nuhu ya je ya taɓalle itatuwa yana goge su, ya koma kafinta. Mutane kwana biyu ba su ji wa'azi ba. Wai na tsohon nan wanda yake damun mutane da wa'azin nan? A ce yana nan bayan gari ya koma kafinta. Sai a zo a ce malam sannu da aiki, yawwa yau ai kaga da ma can haka ya hiye maka, amma ka zo kai ta damun mutane, wannan ya da wannan wa'azin da kake yi izgili ne. Sai Annabi ne ce ku yi mana izgili yau, gobe za mu rama. Ba duniya ba ce ba, yau gare gobe ga dan uwa aka ce. Haka suka dinga wannan izgili, shi kuma yana kera jirgin ruwa, sai da ya gama jirgin ruwa lafiya lau. Allah ya ce mashi to da kaga alama ruwa ya fara bulbulowa daga ƙasa, to ka ɗauki mutanen ka saka ciki wanda suka yi imani. Duk wata dabba da ka gani ka ɗauki namiji da mace ka saka ciki. Duk wani tsuntsu da ka gani ka ɗauki namiji da mace ka saka ciki. Za a operation. Annabi Nuhu da ya ga alama daga ƙasa ya ce masu imani ku zo ku hau. Suka hau, matar shi ba ta hau ba, ɗan shi bai hau ba, don ba su yi imani ba. Sauran mutane duk suka haye wanda suka yi imani. Kamar wasa ruwan nan yana bullowa daga ƙasa, sai ga ruwa daga sama, sai kawai aka ci gaba da ruwa, sama ruwa, ƙasa ruwa. Annabi Nuhu ya shiga jirgin ruwan nan da shi da mutane suka tuka. Jirgin ruwan yana tafiya da ikon Allah. Duk.
Duk wanda ke duniya, da dabba da mutum da gini, sai da Allah ya halaka shi, banda mutanen da ke cikin wannan jirgin ruwa. Amma duk wani gini a duniya, duk wani ɗan adam a duniya, duk wata dabba, duk wani ƙwaro, duk wani tsuntsu a duniya, sai da Allah ya gama da shi, sai wanda ke cikin jirgin ruwan nan kawai. Shi ya sanya ake ce ma Annabi Nuhu Abul Bashar Thani, baban mutane na biyu. Baban mutane na farko Annabi Adam, kun sai yadda aka halice mu ta hanyarsa. To waɗanda aka halitta ɗin nan duk Allah ya halakar da su, sai Annabi Nuhu da 'ya'yansa. Da haka duk wanda aka haifa bayan ruwan dufana jikan Annabi Nuhu ne ta hanyar 'ya'yansa. Mun gane? Kaga ya zama baban mutane na biyu kenan. Allah ya ce mi thumma agraqna.
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Bayan waɗancan sun shiga jirgin ruwa, Allah ya ce summa agraqna ba'du, ai bayan waɗancan sun shiga cikin ruwa mun kuɓutar da su, sai muka halakar da albaki na wanda suka rake min qaumi, daga cikin mutanensa. Shine ta hanyar wannan ruwa duk ya halaka su, ya cinye su, waɗansu suka mutu, waɗansu ruwa ya gaba da su, haka da suka mutu. Lokacin da Annabi Nuhu ke cikin jirgin ruwa ɗin nan, sai ya hango ɗansa a waje, sai ya ce masa, ya kai ɗan ɗana, zo ka hau, zo ka hau. Sai ɗan ya ce, a'a baba, ba da hawan na jirgin ruwan, amma ga wani dutse can, bari in je in hau. In na hau saman dutsen, ruwan ya ƙare, sai in sauko. Sai je kama wannan dutse zai hau, ashe ba dutse ba ne ba, kumfan ruwa ne ya sama kamar dutse. Kawai Annabi Nuhu yana kallo, ruwa ya yi tambulan da shi, kawai aka juye shi aka yi gaba da shi, shi ke nan. Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, ɗan ɗana. Allah ya ce, ɗan ɗanka musulmi ne? Mu musulmai muka ce za mu tsere tas, tun da ba musulmi ne ba, ka rabu da shi kawai. To haka Allah ta'ala ya halakar da kafiran duniya a wancan lokaci. Allah ce inna fi dhalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Inna fi dhalika la'ayatan. Allah ya ce lalle a cikin wannan kissa ta Annabi Nuhu la'ayatan, akwai aya ga mutane wanda suke muminai. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai mutane mafi yawan su ba zama masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka lahuwal azizu, ya kasance mabuwayi, arrahimu, mai rahama, arrahimu wanda yake mai rahama. Afham annahu law kana nisfuhum mu'minina lama ukizu li ta'khirur rahma anil izza fi siyaq. Mala ya ce daga wannan ya fahimci cewa da a ce an samu rabin mutanen Annabi Nuhu sun yi imani, da Allah bai halakar da su ba. Amma saboda 'yan kaɗan ne suka yi imani, sai uwa ta izza Ubangiji ta yi rinjaye, sai aka halakar da su. Amma da sun kai rabi, da rahamar ne zai rinjaye, sai a yi masa rahama a ƙyale su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Summa zakara ta'ala qissatu Hudin ma'a qaumihi li bayani garadis sura. To a kissa ta gaba ita ce kissar Annabi Hud alaihi salatu wassalam, shi ma da mutanen Adawa. Da Allah kai mu gobe sai mu tashi a wannan kissa, wadda kuma ce kissa ta huɗu kenan a cikin kissoshin da Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin wannan sura ta Annabawa. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Suna Koyi ta yada da'awar suna ita ta samar maku, kuma Suna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.
Ko www.sunnaforyou.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnaforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.